الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wusatu Abuja don karanta littafinmu mai albarka na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu a yau. Ta'alifi na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 61 insha Allah ta'ala a cikin babi na 40, shine babu ma ja'a fi ibadati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babi da ya zo cikin bayanin ibada ta manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi. A bayan mun bayyana cewa babin yana magana akan qiyamul laili ne, amma malam sai aiki da sunan al-ibada, yayi abinda malaman balaga ke cewa ainihin utliqal juz wa yuradu bihi al-am. An riki wani ɓangaren ibada saboda qiyamul laili ibada ne, amma ba shi kadai ne ibada ba. Don haka sai aiki da ka'idar riƙe wani ɓangare na ibada amma iya nufin ibadar gaba ɗayanta, saboda iya daga cikin magana a balaga, ka riƙe wani ɓangaren abu sai ka kira shi da sunan gaba ɗaya, ko kuma sunan abu gaba ɗaya sai ka kira shi da sunan ɓangare. Shine ana itlaqin am yuradu bihil khas, ko kuma itlaqin khas wa yuradu bihil am, ko kuma ana itlaqin juz'i yuradu bihi kullu, ko kuma itlaqin kulluhu amma yuradu bihi juz'uhu. Wannan da aka babi ne mai zaman kansa a babin balaga ga ɗaliban da suka karatu kamar ilmul bayan, ilmul ma'ani, ilmul badi', za su fahimci irin waɗannan ƙa'idoji da hikimar da yasa ake yi a magana. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Gabanin nan ba laifi mu duba tambaya ɗaya biyu da ta sawwaka. Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam nisan kwana tare da imani da mu baki ɗaya.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya sa malam ya riski iyayensa a gidan aljannar Firdausi da mu da iyayenmu baki ɗaya.
Amin.
Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina son ka don Allah kuma ina ƙaunar ka don Allah. To kana da so da ƙauna, me bambanci? Me bambancin so da ƙauna? Ƙauna ta fi so, me yake bambanta su? Duka suna tsayawa a matsayin juna, amma babu kokonto kalmar ƙauna ta fi kalmar soyayya wajen nuna mubalaga na Bukatuwa zuwa ga abu. Saboda soyayya, in mutum ya ce iya son mace, mafiya yawa halittar ta yake so ko wani abun da ya ja hankalinsa.
Na'am.
Lokacin da abun da ya ja hankalinsa ya gushe, to sai kaga babu zaman lafiya ko babu mutuntawa.
Na'am.
Amma ya ce yana ƙaunarta, to wannan ƙauna takan sa mace ta waye gari ta zama makahuwa ko kurma ko gurguwa, amma miji ya ƙi rabuwa da ita. Kuma ba zai taɓa gajiyawa wajen ɗaukar nauyinta ba, saboda mai asali? Saboda daman ƙauna ne ba soyayya ba. To yasa suna iya zama gurbin juna, amma ƙauna ta fi nuna kaiwa makura wajen nuna buƙatuwa zuwa ga abu da mutunta shi.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam. Malam, ina neman addu'a a gurinka, dan Allah malam ka roƙa mun Allah ya bani arziki mai yawa mai albarka da ni da uwana baki ɗaya. Amma muna wani kuskure. Ba cewa Allah ya bashi kuɗi ba, Allah ya bashi arziki ya ce.
Na'am.
Amma sai kuka yi dariya, kun ɗauka kuɗi ya roƙa. In kuɗi ne, babu hadisi da ya tabbata cewa manzon Allah zauna iya ta roƙon Allah ya bashi kuɗi, amma yakan roƙi arziki.
Na'am.
Allahumma inni as'aluka rizqan tayyiban, ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa rizqan tayyiba. Arziki a musulunci, ‘ya'ya arziki ne.
Na'am.
Lafiya arziki ne. Musulunci arziki ne.
Na'am.
Imani arziki ne. Zaman lafiya har a zo a yi sallar magariba, a yi ta'alim, a jira isha arziki ne.
Na'am.
Sana'ar yi arziki ne. Jarin kasuwanci arziki ne. ‘Ya'ya masu bin Allah arziki ne. Wajen zama arziki ne. Tarbiyyar ‘ya'yanka da Allah ya maka arziki ne.
Na'am.
Ba ka ganin mutum idan ya kubuce wa mutuwa sai ba wuce shi kai ya auna arziki.
Na'am.
Amma sai ya kira tsira daga halaka a matsayin mai arziki. So amma tunaninmu daga an kira arziki sai aka takura arziki akan kuɗi. Bayan a musuluncin ana irga arziki, arzikin aka saka preference, maybe gabanin a zo kan kuɗi za a kira abu guda 100 a duniya, kuma dukkaninsu arziki ne. So da haka da ya ce Allah ya bashi arziki mai albarka, iya roƙon Allah ya bashi ‘ya'ya mai albarka. Wanda ya roƙi ‘ya'ya masu mai albarka, akwai abin a dariya? Ya roƙi Allah ya bashi lafiya. Wanda ya roƙi lafiya, akwai abin dariya? Lafiya arziki ne. Wanda ya roƙi imani, akwai abin dariya? So da haka ni ban ga laifinsa ba. Inda ya ce Allah ya bashi kuɗi masu yawa, to sai kuma sa dariya. Amma sai Allah ya ce Allah ya bashi arziki mai yawa kuma mai albarka. Wannan ta addu'a ta sani dai ina cikin ku ba kwa ciki. Arziki ya tambaya. Ƴaƴan da muka haifa arziki ne, tarbiyya arziki ne. Duk wata ni'ima a duniya da Allah zai baka ta kai ka aljanna ta shiga cikin arziki. Takawa kanta arziki ne, imani arziki ne. So da haka ni a wannan tambaya ban ga abun dariya ba. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce, "For the attention of Sheikh Pantami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya kara wa malam ƙarfin imani da tsawon rayuwa. Amin." Wannan abu biyun ana addu'a a riƙa haɗa su da imani da tsawon kwana. Tsawon kwana babu imani halaka ne. Shi yasa za a yi mutum addu'a Allah ya baka tsawon kwana, sai a ce tare da imani. Saboda in kwana ya tsawaita a cikin sabon Allah, zunubi ake karawa kuma ni wuta ake kara shiga. Ta ce, na yi aure na shekaru amma babu ɗa, kuma ina so a samun eggs daga donor from a stranger don a mini IVF procedure with the cooperation of my husband. Malam, menene matsayin wannan a musulunci? Allah ta'ala ya kare malam daga sharrin shaidan, ya biya iyayensa da gidan aljanna. Amin ya hayyu ya qayyum. A issue na IVF, abinda ake cewa in vitro fertilization, shine IVF ga matan da ba sa haihuwa, mai matsayin sa addini? A ɗauki ruwa na namiji a saka a hada da kwai don su samu haihuwa. Na farko, mu tunatar da kanmu akan cewa ita haihuwa gaba ɗayanta jarrabawa ce.
Na'am.
Akwai mutanen da 'ya'ya za su kai su aljanna, kuma Allah iya nufin su da rahama da arzikin shiga aljanna, sai ba su 'ya'ya don su je aljanna.
Na'am.
Akwai waɗanda haihuwa zai iya kai su wuta. Idan Allah ta'ala ya nufe su da rahama da arzikinsa, sai hana su 'ya'yan don kada 'ya'yan su kai su zuwa ga wuta, sai ya kai su zuwa ga aljanna, sai ya hana su haihuwa.
Kula ga wannan, a duk lokacin da Allah ta'ala ya hana mutum haihuwa, namiji ko mace, ko ya ba wa mutum mata, ko ya ba ta mata bai ba da maza ba, ko ya ba da maza bai ba da mata ba, ko ya hada duka biyu, wallahi azim mu gode wa Allah subhanahu wataala, dan shi ya san gaibi, mu ba mu sani ba. Addu'ar da muke dare da rana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, me yiwa wannan addu'a Allah ya karɓa. Muna roƙonsa mai kyau a duniya da lahira. A kissa ta magabata da a yanzu, bisa ga waƙin abin da ke faruwa, akwai dukkan alamu, tunda komai iya da sanadi, to akwai sanadin 'ya'ya da yawa suna iya kai iyayensu zuwa ga wuta. Saboda iya daga cikin wurin da a yau iyaye muka yi fele mafiya yawan mu, hatta musulmai, shine tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan tsarin addinin musulunci. Kuma haihuwan nan mutum za a tambaye shi gobe kiyama a kanta. Don haka tunani na farko da nake so in canja mana shine, idan Allah ya hana ki haihuwa ko ya hana ki haihuwa, kada wannan ya sa hankalinki ya tashi. Me iya yiwa ne wata rahama Allah yake nufanki da shi ya hana ki haihuwa don ya kai ki aljanna. Min babin misal, a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai iyalin sana na Aisha radiyallahu anha. Ta taba haihuwa? Ba ta taba haihuwa ba. Duk yadda muka ga ta ruwaito hadisai, ta shahara a gidansa, ya yabe ta, ya faɗi alkhairinta, kuma ya ce ta dattijon arziki Abubakar Siddiq, as-Siddiqul Akbar radiyallahu anhu. Ta fito a babban gida, ta je babban gida, amma Allah bai ba ta haihuwa ba. Kuma ba inda muka ga tana complain, ni ban haihu ba. Shi yasa idan muka duba tarbiyyar magabatanmu na da, sai a ce ɗa na kowa ne. Saboda me? ‘Ya'ya da yawa sun amfani iyayenmu, watakila mu ba haifin ba ko muna ƙanana. Mai iya yi wa iyayenmu ba sa rare, sai mu amfanar da wasu amfanin da kuma iyayenmu a rayuwa ba. Saboda shi ɗa na kowa ne. Wani yanzu a nan ya rasa uwarsa yana yaro ƙarami, wani ya rasa mahaifi yana yaro. Yanzu watakila yar mahaifiya ko kanwar mahaifiya ta amfana da rufin asirinsa wanda mahaifiyarsa ba ta amfana da wannan ba. Akwai wanda ya tashi ba mahaifiya ba mahaifi. Min babin misal, mu ɗauki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mamarsa da babansa sun bar duniya yana yaro ƙarami. Ya zo da wannan alheri da Allah aiko shi na annabi manzo da Qur'ani da musulunci. Yau muke cin albarkacin zuwansa. Amma wannan sako da ya isar mana, iyayensa Allah bai kaddara sun riski wannan saƙon ba. Wannan misali ne wanda yake bayyana maka shi ɗa na kowa ne. Kada rashin haihuwa ya sa ki yi tunanin Allah bai baki ba, bari ki nema. Ki sani akwai ɗan da wata ta haifa, sai kuma Allah ya kaddara ya amfanar da ke fiye da ke ɗan da ke haifa da.
Na'am.
Mafhum?
Na'am.
Tayyib, don haka tunani na farko da nake so na gusar, Allah yana yin abun da ya ga dama wajen ba da ‘ya'ya, ya ba wani maza, ya ba wani mata, ya ba wani maza da mata, wasu ya sa su su zama juya ba ba sa haihuwa. Akwai mai iya bani ko da aya a Qur'ani? Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi yakhluqu ma yasha. Wani sura kenan? Suratul Shura, aya ta nawa? Zai zama ta 50 kenan. Misali ne wannan mai kyau. Lillahi mulku samawati wal ard. Na Allah ne halittar sammai da kasai, sai ce ya khluqu ma yasha, yana halitta abin da ya so. Ya habu liman yasha'u inathan, yana ba waɗanda ya so ƴaƴa mata zalla. Sannan wa ya habu liman yasha'u dhukura, yana ba wasu kuma ƴaƴa maza zalla. Yanzu wani bai da ƴa mace, duk maza ne. Wata kuma ba ta da namiji, duk mata ne. Sai ya ce wasu kuma yana haɗa musu maza da mata ba tare da an bambance 50-50 ba, yadda ya ga dama sai zama akwai dai maza da mata a cikin 'ya'yan. Ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, wasu kuma yadda Allah ya so sai mai da su a matsayin juya, ba sa haihuwa. Anan ai bai aibata ba, sai Allah ya ce haka ya ga dama. Shi fa imani shine mu yadda da abin da Allah ta'ala ya kaddara ya hukunta mana, ko da abin nan ba haka muka so ba. Dan kullum hukuncin Allah ga mai imani daidai ne. Ba ma taba kalubalantar hikimar Allah a cikin duk abin da ya yi. Duk abin da ya ba a questioning Allah me yasa ya mun haka, ba a yi. Imani shine mu yi haƙuri, mu yadda, kuma mu gode masa akan abin da ya ba mu ko ya hana mu. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Kula ga wannan, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alai a cikin Majmu'ul Fatawa nasa, juz'i na 17, shafi na 27 zuwa 28, ya ce haƙura da IVF shi yafi dacewa, in vitro fertilization, a haƙura da shi shi yafi dacewa. In Allah bai ba da haihuwa ba, Munasaba da wannan aya da wasu ayoyi a haƙura, saboda komai Allah ya kaddara mai kyau ne, musamman ga wanda yake addu'a kuma yake roƙon Allah mai kyau ne. Na biyu ya ce idan ya zama labudda, ba makawa, dole dole sai an yi, ba makawa, ya ce to a nan idan za a yi akwai sharuɗa. Sharaɗi na farko shine zama da ruwan jikin miji da ƙwan matarsa za a haɗa. Daga nan wurin ya amsa tambayar ki, shine cewa a ɗauko ruwan wani a haɗa da kwanki haramun ne a musulunci. Baya halatta a ɗauki ruwan da ba jikin na namiji yake ba a haɗa a jikin mace, baya halatta kwata-kwata baya yi. Sai dai idan namijin za a ɗauko a haɗa da ƙwan matarsa a yi, a nan a babin darura ya ce ana iya yi, saboda yadda suke suna aiki da injection ne, sai a cikin ovary na mace. Idan aka yi a ovary sai samar mata da kwai na haihuwa X. Wannan ana ci gaba da kula da su, ana kula da su har su kai matakin da za su girma. Idan suka girma sai a fito da su daga inda aka ajiye su. Ana yin su ne, in an fito da su sai a ɗauki koda kowane guda ɗaya sai a haɗa shi da ruwan halitta na jikin namiji kwatankwacin kamar guda 100,000 da kwaikwaya ɗaya. Idan aka haɗa, bayan lokaci da aka ga ya ɗan kankama sai a mayar cikin mahaifar macen. Duk wani ana yin sa daga test tube in an ga dama, sai a ɗauka sai a yi transferring abun zuwa ga ainihin ovary na mace ko womb nata. Idan aka saka, waɗanda suke musulmai masana ɓangaren suka ce probability ɗin a yi nasara ko ba a yi nasara ba a kowanne yakan kai maximum 1 over 2 ne, rabi. So a kowanne aka yi, maybe a yi nasarar a samu haihuwa ko rashin sa 50% ne. Wasu kuma suka ce a bai wuce 30 to 40% dacewan ko rashin dacewa. To a nan idan aka saka a ciki ya girma sai a hada da egg na namiji. Ana ci gaba da monitoring a ga zai forming embryo haka ko ba zai yi ba. Idan ya yi forming sai a ci gaba da kula da shi har Allah ta'ala ya kaddara lokacin da za a iya haihuwarsa. Amma a nan shine sharadi a yi da na me? A yi da na namiji shine ka'ida. Idan aka saka a mahaifan ya fara girma, in har sun kankama ba su lalace ba, suna yin wata allura mai suna HCG. In aka yi HCG a wannan gaba ake haɗawa da ruwan halitta na namiji, a kuma yi fatan za a samu fertilization ko ba za a samu ba. So ala ayi halin, idan buƙata da kama, ya ce ana iya yi da namiji da na mace, ɗaya kenan. Na biyu kuma a samu namiji musulmi da zai yi wanda aka aminta da shi. Saboda likitoci wani idan ya sai ɗauki ƙwayan halittar jikinsa ko ruwansa ya haɗa da matar wani. Saboda akwai asibitin da ake canja mutane ma 'ya'ya. So idan ba a samu tsoron Allah tare da likita ba, zai iya ɗaukar ruwan halittar wata wani ya haɗa da na matar wani, ya ɗauki na wani haɗa da namijin wata. Suna iya yin wannan. Shi yasa ya ce a samu musulmi kuma wanda yake adali da abun da zai an aminta da abun da zai yi. Ko da ko ba musulmi ba ne, a samu wanda ke kwatanta adalci da zai iya yi. A wannan mataki ya ce ana iya yi, amma sharaɗi mafi muhimmanci shine ruwan halittar jikin wa za a aiki da shi? Jikin namiji za a aiki da shi, ba na wani ba. Wannan shine ka'ida. Wallahu ta'ala a'lam. A daidai ina za mu tashi? Na o za mu tashi akan darasi na 61 insha Allah ta'ala, a daidai kan babi na 40, babu ma ja'a fi ibadati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cikin littafin mu na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka fi sani da Ash-Shama'il al-Muhammadiyya, ta alif na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa abinda za mu karanta ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah ta'ala ya ji gan iyayenmu da malamanmu. Allah ya haɗa fuskokinmu da su a gidan aljanna. Allah ta'ala ya sa darasin ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Abin da ke ciki na umurni Allah ya ba mu ikon koyi da shi. Abin da ke ciki na hani ni da ku, Allah ta'ala ya ba mu ikon hannuwa daga gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙauna da biyayya zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya sa mu gaje shi ko kuma mu makwabce shi a gidan aljanna. Za mu tashi akan darasi na 60 yau 14 ga watan Safar, hijira shekara ta 1441. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن أنس وحدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن عن مالك عن مخرمة بن سليمان عن كريب عن ابن عباس أنه أخبره أنه بات عند ميمونة وهي خالته قال: فاضطجعت في أرض الوسادة، فاضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم في طولها، فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل، فاستيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فجعل يمسح النوم عن وجهه، ثم قرأ العشر الآيات الخواتم من سورة آل عمران، ثم قام إلى شن مؤلقة فتوضأ منها فأحسن الوضوء، ثم قام يصلي. قال عبد الله بن عباس: فقمت إلى جنبه فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده اليمنى على رأسي، ثم أخذ بأذني اليمنى ففتلها، فصلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين. قال معن: ست مرات، ثم أوتر ثم اضطجع. Wannan hadisi ya zo cikin silsilatul ahadith sahiha na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, hadisi na 606, cewa hadisi ne da yake sahihi.
Na'am.
حدثنا قتيبة بن سعيد. قتيبة بن سعيد يا باب لاباري عن مالك بن أنس، دغ مالك بن أنس ابن أبي مالك. مالك بن أنس ابن أبي مالك إمام دار الهجرة kenan.
Na'am.
Na daga cikin magabatanmu waɗanda suka yi karatu a wurin tabi'ai. Babban malaminsa shine Nafi. Nafi kuma ɗalibi ne na sahabi Ibn Umar radiyallahu anhu.
Na'am.
Malik ibn Anas shine ake cewa muhaddithul Madina, shi yake yin fatawa a garin Madina. Waɗannan manyan malamai guda huɗu, Malik, Shafi, Abu Hanifa, Imamu Ahmad rahmatullahi alaihim, dukkaninsu fahimta su ɗaya akan kaɗaituwar Allah subhanahu wata'ala akan aƙidar addini.
Na'am.
Wannan babu kokonto kisa ko cikin lamiya Shekul Islam rahmatullahi alaihi ke kawowa daga farko: ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ruziqal huda man lil hidayati yasalu, isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddalu, hubbu sahabati kulluhum li madhhabun wa mawaddatu alqurba biha atawassalu, wa likullihim qadrun wa fadlun sati'un, lakinnama as-siddiq minhum afdalu, wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi. Can ƙarshe ce: hadha i'tiqadu shafi'i wa malik wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu, fa in ittaba'ta sabilahum famuwaffaqun, fa in ibtada'ta fama alayka mu'awwal.
Na'am.
Da ya gangaro da aqidar musulunci sai ya ce wannan ita ce aqidar Imamu Shafi'i da Imamu Malik da Imamu Ahmad da Imamu Abu Hanifa. Hadha i'tiqadu Shafi'i wa Malik wa Abi Hanifata thumma Ahmad yunqalu. Waɗannan akan abu ɗaya suka rayu. Fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Dukkaninsu kowa madogaran shine hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai abin da malamai ke karawa, dukkaninsu ba ma'asumai ba ne. Kowa a cikin su yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Idan suka yi daidai sai a ɗauka aiki da shi, inda suka kuskure sai a roƙa musu gafara Allah. Bayan nan kuma mukaddara cewa suna da lada saboda mujtahidai ne.
Na'am.
Wanda ya ijtihadi, iliminsa da tsoron Allahnsa ya kai ya ijtihadi, in ya dace lada biyu, in bai dace ba lada ɗaya. Kula ga wannan, tunda ba da son rai suke abu ba, ko da sun yi kuskure a wurin Allah ma'ajurun insha Allah. Za ma a ba su lada ne, ba abun a zarge su ba ne. Yasa an ka duba maganganunsu da juna za ka ga akwai abun sha'awa. Qalu yazuruka Ahmadun wa tazuruhu, qalu yazuruka Ahmadun wa tazuruhu, qultu al-fada'il la tughadiru manzila, in zarani falifadlihi, in zurtuhu falifadlihi, fal fadlu fi halaini la.
Na'am.
Waye faɗi wannan magana? Imamu Shafi'i. An ce Imamu Ahmad wani Hanbal na ziyartar ka, ya ce haka ne, kuma kai ma kana ziyartar sa, ya ce eh haka ne. Yace in na ziyarce shi, falalarsa da sa na ziyarce shi, dan an karantar da mu ziyarar mutane masu falala. Idan ya ziyarce ni kuma tawali'unsa ya sa ya zo wajena.
A kowane hali, ko ni na je ko shi ya zo, duka falalan nasa ne, ba nawa ba ne. To in ka duba maganganu tsakaninsu, za ka ga maganganu ne na ƙaunar juna da soyayya. Amma saboda ta'assubanci sai ga lokacin suna maganganu da ke nuna kaman tsakanin Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad rahmatullahi alaihim kaman wata gaba ce. Babu gaba. Fahimtar su ɗaya ne, kowa da hadisai ya dogara. Sabanin ijtihadi, sun kai matsayin mujtahidai, kowa na iya sabawa da juna, saboda mai kowa yana da hurriya ta tuna me yake gani maslaha. Amma baka ganin maganganun batanci tsakanin su. Mai dalili? Bisa ga abin da ya bayyana gare mu, kowa a cikin su Allah yake nufi, kowa a cikin su Allah ta'ala yake nufi. Don haka zaka ga babu wata magana ta batanci a cikin su. Amma ta'assubanci na sa a yi maganganu da su ba su yi ba a yi. Akwai dan masabar Imam Ahmad ke cewa wai an-nazara ila Ahmad khairun min ibadati sana. Wai ka kalli Imam Ahmad ya fi muhimmancinsa da lada, ya fi ka zauna kana da kana ibadar shekara guda. Kaga wannan ai ba daidai ba ne. Kallon sa in ka samu dama ka kalle shi, ba a ce laifi ba ne. Ka kalle shi bi wajihin taliqin sadaka ne, amma ba inda aka ce matsayinsa ɗaya da ibadar shekara guda. To a ta'assub yana iya kaiwa zuwa ga irin waɗannan al'amura ɗin. Amma ala ayi halin, mu aje kowa a matsayinsa. Shine su bayan Allah ne na ƙwarai, sun fi mu ilimi, sun fi mu tsoron Allah, sun fi mu kwatanta bin Allah. Zamanin su yafi zamanin mu ƙarancin sabon Allah. Sun yi zamani cikin zamani da ake kira al-qurun al-mufaddala, karnunnuka masu falala. Wa ma'a zalika ba ma'asumai ba ne, suna iya dacewa, suna iya yin kuskure. In suka dace suna da lada biyu, suka kuskure a wurin Allah suna da lada ɗaya. Amma mu abin da ya dace mu bi shine mu bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mafhum? Tayyib. Don haka wa an Malik ibn Anas ha, wannan ha shine at-tahawul, wato at-tahawul min isnadin ila isnadin akhar. Malaman hadisi ke aiki da wannan, kaman wani shorthand ne na malaman hadisi, iya nufin tahawuli, an tashi daga wani isnadi an koma wani isnadi. Shine ruwaito hadisi ɗaya da isnadai guda biyu kuma a hanya guda ɗaya, shine an yi tahawuli min isnadin ila isnadin akhar. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Da haka ana karanta shi da sai a wuce in kana karatu. Wa haddathana Ishaq bin Musa al-Ansari qala haddathana Ma'an, wato Ma'an bin Yazid, an Malik, Ma'an bin Rashid, an Malik, daga Malik bin Anas, an Makhrama bin Sulaiman, an Quraib, daga Quraib, an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, annahu lalle shi ya ce akhbarahu, ya bashi labari, ya ba wa Quraib labari. Quraib dalibi ne na Ibn Abbas radiyallahu anhu. Annahu bata inda Maimuna, cewa Ibn Abbas radiyallahu anhu ya kwana a wurin Maimuna. Maimuna kuma iyali ce na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, tana cikin iyalansa Ahlul Baiti. Wa hiya khalatuhu, ita kuma umma ce ta shi Abdullahi ibn Abbas. Wato khala ita ce umma, amma kuma a ce babar mutum ko gwaggwansa. Hakan an ce khala a mafiya yawan harshen Larabci shine wacce take ya ko kanwar mahaifiya, sai a ce baba, sai a ce ummansa ne. Amma an ce babarsa ne ko gwaggo, to ita kuma ya ce ko kanwa ta me? Ta mahaifi. Yanzu wannan kalmomin a wurin yaran mu duk in ka kure su, yaya suka ga ya gagare su, saboda su ma suna ga sun zama elite. Hatta kalmomin nan zuwa hala ne ka ce wa yaro waye ummanka, waye babarka, wane ne kawunka, waye babbanka, sai ce uncle. Wai sai ka fassara masa, kuma ba yare gidansu ba ne ko wannan uncle din. Amma yanzu ya zama bature, wai sai an fassara. In mun kace kawu ba zai fahimta ba, babbansa ba zai fahimta ba. Shi yasa a hankali, slowly but surely, ana raba mu da al'adunmu masu kyau. Ya kai matakin da hatta yaren ana ƙoƙarin raba mu da shi. So kaga lokacin da aka raba ka da yaren ka, to sai a bautar da kai, sai ka waye gari ba ka fahimtar yaren ka sai yaren wasu. So yaren wasu kuma duk yadda aka gana sai a yi da kai. Kuma yaren da ba naka ba ne irin waɗannan din, sai ka shekara 100 ba zai taɓa zama yaren harshen mahaifiya ba. Ko ya kai ba zai zama ba, duka dai ko ya kai ko ya kai, kuma ba yaren ka ba ne. Kuma in ka je wajen masu yaren su ga kalan fatan ka, kuma suna kyaman ka, ba su yarda da kai ba. Kuma kai kana koyi da su, kuma su baka burge su. Allah ya rufa mana asiri. Ba laifi ba ne koyan yare. Wa ma arsalna bi rasulin illa bi lisani qaumihi. Amma duka yare fa kawai li ta'arafu ne.
Idan ka ci ribar yare ka koya shine dan ka yi da'awa da yaren. Duk yaren da ka koya don ka yi wa'azi da shi, wannan kuma ya zama ibada ne insha Allah ta'ala. Amma kar a bashi wai a kashin kansa muhimmancin da bai kai ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka wahiya khalatu umman sa ne. Qala ya ce faqaja'atu fi ardil wisada, sai na kwanta akan faɗin filo. In an ce wisada shine filo da ake tada kai. Menene sunan filo da Hausa?
Matashi.
Matashin kai. Wannan yayi matashin kai shine abin da yake tada kai. Mafu? Nan ce matashi shine wanda yake tada kanka. A Hausa, a ginuwar harshen Hausa zaka ga duk abin da yake kariya da ai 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 iya ishara zuwa ga fa'ili ne mai yin aiki. Wato shi yake daga kanka, kamar maɗinki, masaki, marini, matsunci, duka za ka ga da ai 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 yake karewa. Shi yasa a Hausa da yawa suna kalubalantar ka tashi kiran Annabi sallallahu alaihi ga ce ma'aikin Allah, ana ga Hausan bai yi ba, amma ana aiki da ita. Saboda ka ce ma'aikin Allah, suka ce bisa ga ginuwar harshen Hausa ya zama wanda ya aiki Allah kenan. Saboda ma'aiki wanda ya aika ne, maɗinki, masaki, magini, marini, matashi, ma'aiki. Kaga ai ginuwan kalmomi daga fa'ili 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 ne. To amma ta shahara a harshen Hausa sai a ce ma'aikin Allah, ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai aka kira kalmar da take ginuwa akan fa'ilun ana nufin maf'ulun bihi, wato ana nufin wanda Allah ya aiko shi.
Na'am.
Amma ginin kalmar iya ishara ga wanda ya aiki Allah ne. Ala ayi halin, niyya ita ce muhimmiyar abu.
Na'am.
Manufa aka fara shine ana nufin wanda Allah ta'ala ya yi mai ya aiko shi, amma ta shahara da haka. Misali, ko cikin waken Shata, ta'aziyar Ciroma, ai ya faɗa ko ya ce ya yi fari kuma ya yi alheri, ga fillanci can daga zuci, ko me ya baka ba shi tunani, mai haka sai ma'aikin Allah, sai kuma kai Ciro bangami. Mafiya yawa a da mawaka suka watsa Hausa a arewaci, shi yasa kalmomin bakinsu ko kuskure suka yi suna tasiri a cikin Hausawa. Kalmomin bakinsu, yanzu misali kalmar jasawa, wa ya fara faɗanta a tarihi? Shata ya fara faɗanta. Amma yanzu sai ta bi mutanen jasa a ce jasawa ne, amma shi fara faɗa a cikin Bakan Damiya. Tun da ya faɗe ta, kowa ya san kowa. Katsinawan Dikko da ku da Kanawan Dabo da mutanen Zazzau, sai ce gauraya da jasawa namu, Fillanin Yola, Shata shiga Gomben kai ne, balle Baucin Yakubu, Shata tafi Bornan ni ne, kun san ni na san ku, Shata. Inda ya fara aiki da kalmar kenan. Sai a cikin jama'a ku saurara mu yi karatu. Ni fa darasi nake yi, darasi ba nake yi. A nan da ya ce gauraya da jasawa namu, a nan aka samu a tarihi na masana Hausa an fara aiki da mutanen Jasa ce jasawa. Amma yanzu ta gaba garin ko ina ka ce jasawa an san zuwa kake ne, saboda yawanci kalmomin da suka fita a bakin mawaka a da har a yanzu, da bakin masu wa'azi a yanzu da wa'azi ya yi tasiri, suna tasiri a bakin mutane ko da ku an samu kuskure a ciki.
Na'am.
Mafu?
Na'am.
Ayi, mu ci gaba da karatu da Allah.
Allahu Akbar.
Don haka ya ce fadda fi ardil wisada, sai na kwanta akan tsawon filo. Me ya kai shi ya kwana a wurin Maimuna? Tarihi a cikin hadisin ya bayyana, malaman hadisi suka ce ya kwana a wurinta ne don ya ga yaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi ibada. Kawai kwaɗayinsa ya ga ibadar, ana ba shi labari, yanzu yana so ya ga ibada ɗin ainul yaƙini da kuma haqqul yaqin. Hirsuhu ala talabil ilm wa mutaba'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Kwaɗayinsa akan neman ilimi da ƙoƙarin koyi da fiyayyen halitta ya sa ya je kwana a wurinta, ya ce da Allah a roƙa mun, ina so na zo na kwana a ɗakinki ran da fiyayyen halitta yake wurinki don na ga yadda yake ibada. Sai Maimuna radiyallahu anha ta ba wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam labari, sai ce ya zo ya kwana. Da ya zo kuma sai aka masa gata na yaro ƙarami, sai ya kwanta a kan filo a ɗakin. Kuma wabbaja a Rasulullah fi tuliha, sai manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya zo ya kwanta akan tsawon filo din. Fanama Rasulullah hatta tasafa layl, shi akan filo ɗaya, Abdullahi ibn Abbas ya kwanta akan faɗin filo, fiyayyen halitta kuma ya kwanta akan tsawon filo din. Wato ɗaya ya kwanta haka da haka, ɗaya ya kwanta haka da haka, amma filo ɗaya suka yi tarayya a kansa.
No.
A wata riwayar hadisi ita ma Maimuna ta zo da sa kanta a wurin ta kwanta, saboda ɗaya mijinta ne, wannan kuma ɗanta ne.
No.
Kaga babu laifi da sun haɗa kai waje ɗaya an kwanta. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya kwanta hatta tasafal layl, hadari ya raba. Aw qablahu bi qalilin, ko kuma daren ya kusa rabawa da kaɗan. Aw ba'dahu bi qalilin, ko kuma bayan rabin dare da kaɗan. Wato rabin dare ko ya zama dai ya gaza rabin da kaɗan ko ya wuce rabi da kaɗan.
No.
Mafhum? Tayyib, me ya kai shi ga wannan ƙididdiga shine a lokacin babu agogo irin wannan.
No.
Agogo sarkin aiki. An gaya wani ɗan uwana ba fulatanin ƙauye wai sai agogo ya kai gona ajiye shi da fartanya. Wai ya masa noma saboda an shi agogo sarkin aiki.
Lalle zai ga aiki.
Lalle saboda ka san agogo baya tsayawa.
No.
Shi baya bacci. Duk time da kaga agogo ya tsaya to an samu matsala.
An samu.
To shi sa da ya ji an ce sarkin aiki ne sai kai shi gona da fartanya ya shi a masa noma. In akwai bafulatinin ƙauye ya mun afuwa, ba shi kaɗai na buga ba, na bugi mutane da yawa. Har da kai da ni ɗin ma mutumin ƙauye ne ko? To a lokacin babu agogo, lokaci kirdado ake yi da rana da wata da abin da ya kama da wannan.
No.
Fastaiqadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya farka. Faja'ala, sai sanya yamsahu an-nawma an wajihi, yana share annawm bacci daga fiskarsa. Sai yana share bacci a fiskarsa a hankali a hankali, yana share mai fiskarsa. Saboda a ka'ida idan mutum ya farka a bacci ya mutsuka idonsa, yana taimaka masa da ikon Allah wajen me? Wajen koran baccin. Na biyu kuma a sunna shine sa ruwa mai sanyi. Ba sai sanyin da zai cutar da shi ba, a ce ruwa da yake a cikin fridge ba, ruwa mai ɗan sanyi. Saboda ruwa mai sanyi yana koran bacci, ruwa mai ɗumi yana kiyaye maka baccinka, yana kamar tuwo ne aka yi ɗumame. To haka ake, kamar tuwo ne ya sanyi za a ɗumama shi. Kai ka san tuwon da ya kwana aka ɗumama, in dai har Allah sa ka san sirrin ɗumame, kai ka san ya fi sabon tuwo daɗi. Saboda gaskiyar magana na fahimci a yanzu ana underrating ɗumame.
Na'am.
Yawanci an zama 'yan zamani, musamman ana birni, yara sun fi son su sha shayi da biredi da kwai. In ma ka musu maganar ɗumame ba sa fahimta. Yasa za ka ga yaran yanzu lokaci ko ƙarfi ba sa yi, yaro ka taɓa sai kamar hawainiya, ba za ka haɗa ƙarfinsa don ka kina ɗiban ɗumame ba. So mu ɗumamen sai yasa ake cewa wai shi mai wuta biyu ne, mai cinsa sai ɗan gata. Idan a gida baka da gata ba a baka ɗumame a da. Wanda kaga ya ci ɗumame to ɗan gata ne a gida. Sai goge fiskarsa. Thumma qara'a al-ashara al-ayat al-khawatim min surati Ali Imran. Sai karanta ayoyi guda 10 na ƙarshen Ali Imran gaba ɗayansu. Shine thumma qama. Ala ayi halin ana cewa aya 10, lokacin ka ƙirga za ka ga ya haura ma sama da 10. Ya ta'allaka da wace kira'a ne, daga ina ya fara karatu? Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Zuwa aya ta ƙarshen Ali Imran, ita ce aya ta nawa? Aya ta 200. Allah ya maka albarka. Ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna.
Sai karanta wannan ayoyi. Haka ake so in ka farka a bacci ka fara karanta su, su sa ka yi tunani akan halittun da Allah subhanahu wata'ala ya yi. Iya cikin ibada mai girma da muke asara shine ƙarancin tafakkuri da tadabburi akan halittun Allah subhanahu wata'ala. Yana da kyau mu riƙa tafakkuri akan su. Mafhum? Tayyib. Thumma qama ila shannin mu'allaqa. Sai manzon Allah ya miƙe zuwa ga wata buta ratayayya a tsakar gida. Fatawadda biha, sai alwala da ita. Ila shannin, wata gora ta ruwa. Kai a ce maka ruwa ya kwana a rataye, ai kai ka san mai sanyi ne ba mai dumi ba ne. Amma a yanzu sai mu tashi wai kiyamul laila, kuma sai mutum waye wanke fiskarsa da ruwan sanyi, da ruwan zafi mai dumi. A ba wani kiyamul laila za ka yi. Ai wannan ko fiskar ka dura mata ruwan sanyi ka gani, gabanin ka gama wanke zaka ji baccin ya tafi da ikon Allah. Amma in ka sa na dumi, kai daman baccin ne kake dumama shi, yayi sanyi ake so a dumama shi. Ko ka dage ka yi kiyamun lailin, zai wahala ka samu nishaɗi yadda kake so. Na biyu, idan ka za ka samu ɗin, za ka ga lalle ba za ka yi ibada yadda kake so mai tsawo ba. Amma asalin mai kiyamun lailin baya sanya ruwan sanyi a fiskarsa, sai dai in zai cutar da shi. A bai sanya ruwan zafi a fiskarsa, sai dai in zai cutar da shi. Me yake sanyawa? Ruwa mai sanyin da ba zai cutar da shi ba. In ka wanke za ka ga baccin wuf ya tafi abunsa. Fa ahsana alwudu'a, sai ya kyautata alwala. Thumma qama yusalli, sai tashi yana sallah. Duk wannan dan rahoto ke kawowa wa kenan? Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Daman ya roki alfarma ya kwana a ɗakin ya ga me ake yi. Ba fai kwana dan yayi jita jita ba. A yanzu abin da aka bar yaran mu da shine jita jita. Mutum ya wuni yana watsa jita jita a Facebook ko Twitter. Fala saddaka wala salla walakin kazzaba. Bai samu raka'a ko ɗaya a jam'i ba a wunin, amma duk abin da aka saka a Twitter ko Facebook ko a wani group a WhatsApp ya gani. Mai kyau ne, mara kyau ne, mai amfani ne, mara amfani, haka ake. Kuma labarin da bai da amfani, haka ake wuni lokaci ya kare. Mace ke complain wani lokaci ta kawo karan mijinta waje na da matsala, wai me sai su zauna a wurin su awa ɗaya biyu tana masa magana, ba zai iya bata attention na minti 2 ba. Ta yi magana baya ji, kan makarantar yara baya fahimta. Ta ce in tana son ya fahimce ta, tana wurin sai ta zauna next to him, sai ta yi typing message sai ta tura masa a WhatsApp. Tana yi zai daga ya gani, sai ya kalle ta, sai fashe da dariya. Amma inda za ta ci gaba da gaba ne ba zai ji ba, saboda hankalinsa na wurin. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. A nan mutum zai wuni ya leka WhatsApp sau 100 a wuni, ya shiga Twitter sau 70, ya shiga Facebook 77, amma bai buɗe Ƙur'ani ya karanta shafi ɗaya ba. Shafi ɗaya Ƙur'ani bai karanta ba. Akwai gafala da ta kai wannan a duniya? Babu ita. Duk muhimmancin labaran duniya bai kai ka karanta labaran duniya na ƙwarai da zai kai ka zuwa ga aljanna ba. ثم قام يصلي تاشي صلى. فقال عبد الله بن عباس، سي عبد الله بن عباس ya ce fa qumtu ila janbihi, ni ma sai tashi da gaggawa na fara sallah. Da na ga haka ni ma sai in tashi na yi. Ai in kaga in irin yaran yanzu ne, inda mayafi ana sanyi sai ja naka ya lulluɓu ya barka kai kiyamul lailin ka. Amma tunda waɗancan yara ne masu albarka radiyallahu anhum, yana gafe yan halitta fara sallah, ya ce ni ma sai in tashi na jona sallah din. Fa wada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu al-yumna ala ra'si, sai manzon Allah da ya tashi tsayawa sai zo tsaya a hagun manzon Allah a sallah din. Wato kaman a nan muna kallon gabar ne a kiblan mu, liman yana tsaye, shi da zo sai tsaya arewan liman maimakon ya tsaya a kudun liman, shine sai in tsaya a gefensa. Fa wada'a Rasulullah yadahu al-yumna ala ra'si, sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a garshe dora hannunsa na dama a kaina. Thumma akhadha bi udhni al-yumna, sai kuma ya kama kunne na na ina na dama, saboda shi yake kusa da shi. Fafatalaha, sai ya ja ni zuwa gefe, wato sai ya dawo da ni ɓangaren damansa na bar hagunsa. Saboda ka'ida za ka bi liman ku biyu sallah, za ka koma daman liman ne. Liman kai kana damansa, shi yana hagunka. Wannan shi ne abin da ya fi dacewa da sunna. Amma akwai ƙasashen da za ka ga za a yi sallah da liman ko mutum ɗaya ne, sai mutum ɗaya tsaya a baya, ba a haka. Abin da ya tabbata a sunna shine ka tsaya gefen liman. Wasu kuma sai sun ɗan ja baya saboda girmama liman. Ko da an ɗan jeru sai ya ɗan matsa baya dai ya ba wa ɗan liman ɗan tazara kaɗan.
To shi duk girmama abu idan ba biyar da addini ce ba sai a samu matsala.
Na'am.
Girmamawan sai ka bi liman yadda sunna ta ce a girmama shi. Ba ka ruku'i sai yayi, ba ka sujada sai yayi, ba ka sallama sai yayi, kuma ba ka shiga sallah sai ya shiga. To wannan shine girmamawa. Amma girmama ta ɓangaren mu kirkiro abin da shari'a ba ta ce ba, wannan ba girmamawa ba ne, wuce gona da iri ne. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Fa salla raka'atayn, sai fiyayyen halitta yi sallah raka'a biyu sai yayi sallama. Thumma raka'atayn, ya ƙara raka'a biyu. Thumma raka'atayn, ya ƙara raka'a biyu yayi sallama. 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 Raka'a nawa? Raka'a 12, sallama shida. Thumma autara, sai kuma ya wuturi da raka'a ɗaya.
Na'am.
A nan wurin an samu yayi raka'a 13 a dare ɗaya sallallahu alaihi wasallam. A mafiya yawan hadisan na Aisha radiyallahu anha yana raka'a 11. Inda malamai suka yi jam'i tsakanin waɗannan hadisai biyu da kuma wasu hadisai da yawa shine a inda aka samu yayi raka'a 13 na da fuska biyu. Idan za ka yi ƙiyamun laili, ya tabbata a sunna da za mu karanta nan gaba a cikin wannan littafi din, ya halatta ka tashi ka yi raka'a biyu da ɗan gaggawa, ba sai ka tsawaita ba, irin ɗan starter. Kamar za ka ci abinci, ai ana ɗan ba da starter ko? Sai ka samu wani ɗan soup haka sai ɗan buɗe maka ciki. To ana raka'a biyu ɗan minti 3 zuwa 5 ka yi su a matsayin introduction, ka ɗan buɗe irin ɗan sharan fage starter, sai ka yi su ba su da tsawo. Idan ka sallame sai ka tashi sai ka yi raka'a 10 kyawawa masu tsawo. To a nan kaga idan aka ƙirga da biyun farko da aka yi su a matsayin buɗe sallah da raka'a 11 zai baka nawa? 13. Akwai kuma inda aka samu ya yi raka'a biyun bayan wutire, a wannan kuma ya kammala ƙiyamun laili dab da lokacin raka'a ta alfajir.
Na'am.
Yana yi sai raka'a ta alfajir, zaka sai kaga ga 11 ga biyu ya zama nawa? 13. To a nan ne aka samu ya yi nafila raka'a 13. Mafiya yawa abin da ya tabbata a sunna yadda za mu yi bayani a gaba sosai shine fiyayyen halitta baya wuce raka'a 11 a sallah idan zai yi ƙiyamun laili. In akwai gaba za mu yi magana mai tsawo akai insha Allah ta'ala nan gaba. Ɗauki littafin ƙiyamun Ramadan na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi. Akwai malamai da yawa da suke gana iya karawa irin su Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi, Ibn Uthaymeen rahmatullahi alaihi, wannan duka suna da fahimta. Amma babu kokonto su da kan sun amince akan cewa lallai fiyayyen halitta bai taɓa karawa ba, a nan ya tsaya. Akwai Sheikh Ismail Al-Ansari yayi wannan har suka samu cece kuce da Sheikh Muhammad Nasir Al-Albani rahmatullahi alaihi akan wanda ya rubuta Qiyamu Ramadan yake nakabi akai, har iya cewa fa in kunta la tadri fa tilka musibatun, fa in kunta tadri fal musibatu a'zamu. Ala ayi halin yayi iktibasun magana ce, shine ko me za ka yi, ka yi koyi da fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi ya fi ba wa mutum tsira duniya da lahira. A ko menene ba abin da ya kai koyi da shi. Wanda ya wuce raka'a 11 ba na cewa ya yi bid'a, saboda iya da magabata da kuma abin da suka dogara da shi. Amma babu kokonto abin da ya tabbata fiyayyen halitta ya aikata shine raka'a 11. Wannan ko babu malami ɗaya a duniya da ya ce in kai koyi da shi a nan kayi laifi. To da haka a kullum mutum zai ɗauki matsaya sai ɗauki matsayar da aka yi tarayya a kanta ya kauce wa shubuha, dan shubuha na iya kai mutum wurin da ba nan yake fata ba. Za mu yi magana a kai insha Allah a nan gaba.
Na'am.
Sun matsaja'a, bayan ya kammala wannan raka'o'i guda 12 ya yi wuturi na 13, sai kuma ya ɗan kwanta kaɗan. Wannan ɗan kwantawa da ake yi shine lokacin da ake jiran a kira sallah don a fita sallan asuba. To ana ɗan kishin gida kaɗan a ɗan huta. Mafu?
Na'am.
Tayyib. Shi yasa a wata riwaya kuma aka ce bayan nan sai tashi yayi raka'atayil fajr. Raka'atayil fajr me ake karantawa a ciki? Akwai jura ƙara wa juna ilimi tsakanin Nana Aisha radiyallahu anha da Abu Huraira radiyallahu anhu.
Na'am.
Nana Aisha tana ga Fatiha kan yake iya, Abu Huraira na gana iya ƙara kuliya a raka'ar farko da Nasi a raka'a ta nawa? A raka'a ta biyu. Waɗancan raka'o'i da yake kuma masu sauƙi khafifatai ne kamar ya fara kiyamul laili su ma cikin su yana Fatiha da kuliya da kuma Fatiha da kulhuwa ne. In za ka yi sharan fage kana yin Fatiha sai ka yi kuliya, raka'a ta biyu Fatiha ka yi kulhuwa ka takaita. Bayan ka yi sallama sai ka tashi ka yi waɗannan raka'a 11.
Wanda suke kyawawa sabi lafiyayyu gal a leda, in ji Bahaushe.
Na'am.
Shine la tas'al an husnihinna wa tulihinna kenan. Mafhum? Tayyib. حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا وكيع عن شعبة عن أبي جمرة عن ابن عباس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل 13 ركعة. Wannan hadithi ya zo a cikin Aljami as-Sahih al-Musnad min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda muka sai da Sahihul Bukhari, hadithi na 1138, cewa hadithi ne sahihi. حدثنا أبو كريب، أبو كريب شيني محمد بن العلاء يا باب الأباري، قال حدثنا وكيع، وكيع بن الجراح يا باب الأباري، عن شعبة دقى شعبة بن حجاج، عن أبو جمرة دقى أبو جمرة، عن عبد الله بن عباس دقى عبد الله بن عباس قال يتي: كان النبي صلى الله عليه وسلم، annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance yusalli min al-layli, iya sallah a dare, 13 raka'atan, raka'a 13.
Na'am.
Mun yi bayani a baya yadda aka samu 13. Tambaya kuma a nan, bari yi tambaya ta nahawu ga ɗaliban nahawu. Me yasa aka ce 13 raka'atan? Raka'a wannan raka'atan singular ne ko kuma plural? Singular ne a wurin. Dan ba a ce raka'at ba, sai aka ce raka'atan. Kuma an ce 13, 13, kuma sai aka kira shi da singular. A ka'ida ai 13 a larabci menene? Eh, tambaya nake yi. 13 jam'i ne a larabci.
Na'am.
Ai abu uku ne: akwai mufradi, akwai musanna, akwai jam.
Na'am.
Mufradi ɗaya, musanna shine biyu biyu a larabci ba jam'i ba ne, akwai jam. Jam'i akwai muzakkar salim, akwai muannath salim, akwai jam'u taksir. Waɗannan guda uku akwai su. Me yasa aka ce raka'a sha kuma sai aka ce raka'atan, ba a ce raka'at ba? Ɗalibai na nahawu, yaya ka'ida take? Idan mutum ya duba cikin na'am.
Saboda raka'atan hal ne.
A nan ba hal ba ne, ana kiransa adad a nahawu, adad. A ƙa'ida ɗaya singular, fasalla raka'atan wahidatan.
Na'am.
A nan yayi. Fasalla raka'ataini, kaga raka'ataini ya zama musanna ne bi ish? Bin nasaba. Saboda musanna ana masa tasniya ne, ana masa nasaba ne biliya, ana kuma kisra biliya. Marartu bi rajulaini, ra'aitu rajulaini, dukkaninsu zai ɗauki rajulaini. Don haka a halin nasaba da kisra musanna ɗaya siffarsa ɗaya ne. Qara'atu kitabaini, marartu bi kitabaini, duka haka ne. Ko a halin fata ko kisra duka haka za a kira shi. Amma daga uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10 misali, wannan tsakani ya ake yin sa? Za a kira jam'i. Sai a ce salla saba'a raka'at, ba za a ce raka'atan ba, sai a ce raka'at. Don haka in mutane ne, ra'aitu saba'ata rijal, saboda ya kai bakwai, tis'a rijal, sai kai jam'i. Amma idan ya kai 11 a adadi, a nan kuma sai a sa masa mufradi mai nasaba. Sai ka ce qara'atu 11 kitaban, ba za ka ce kutuban ba.
Na'am.
A larabci sai ka ce kitaban, kamar da kwani ce ke cewa inni ra'aitu 11 kawkaban.
Na'am. Allahu akbar.
Inna akhi hadha lahu tis'un wa tis'una na'ajatan, duka mufradi ne. So daga nan za ka yi ta tafiya har ka je 100, daga nan sai ka koma kuma kisira, sai a ce marartu bi mi'atai, sai a ce me? Rajulin, ba za a ce rajulan ba kuma.
Na'am. Allahu akbar.
So ba za ka kuma, to shi yasa larabci iya da wahalar sha'ani in mutum bai fahimce shi ba. Babu yare ƙosashe irin larabci.
Na'am.
Shi yasa duk yadda ka iya barazana, in baka iya ba sai an gane. Wannan shine ka'ida. Babu wani yaren da mutum bai iya ba, in dai ka buɗe littafi za ka karanta ko za a yi magana da kai, in baka iya ba wallahi za a gane. Akwai wani lokaci ina limanci a jami'a a Bauchi, lokacin ina Imam, wani matashi haka yana da ƙoƙarin karatu.
Sai fara ɗaukan zafin kai. Yaro ne ƙarami, bai wuce 20 years ba a lokacin, sai ɗauki zafin kai, sai mai da kansa malami. Na zo ina tafiya zan shiga mota, sai zo tare ni, muna magana, sai fara larabci a gaban yara. Sai muka zo wajen adabi. Yaro ne ƙarami kawai, sai in ce masa khudh 20 nuskhatan, a khudh 20 kitaban, nace sai ce kutub kutub kutub, wai ya ji 20 sai ya ga sarki. Saboda wai ya ji na ce 20, sai ya ce wai kutuban, wato da gaggawa zai gyara. Sai ya ce masa ba haka adadi yake ba. To sai na aiki da na ɗauki aiki da damar, sai na masa cewa a matsayinsa na almajiri ya dace yayi karatu ne. Idan karatu ya riga malinta, to an samu, in malinta ta riga karatu, an samu matsala. In malinta ta riga karatu, an samu matsala. Shi yasa duk yadda mutum zai mai da kai malami, in ka san akwai abin makaranta ba, kada ya hana ka zuwa makaranta ka koya. Ko ina za a yi, in dai baka koya ba, baka iya ba, ka je ka koya. Na tafi jami'ar musulunci na karantar shekara kusan session biyu na yi. Duk zaman da ne a jami'ar, ina malami a makaranta, amma ina zuwa majalisi ina karatu. Ban haƙura da nemi ilimi ba, ban haƙura ba. Ita rayuwa haka take. Ran da ka wayi gari ka amince da cewa yanzu ka gama karatu, to daga lokacin kuma ci ma bayan ka ta fara faruwa, baya ake komawa. Wannan abin da nake karanta gyara wa yaron shi yana 22 years old there about bai karanta ba. Allah shine shaida, mun karanta wannan tun ba mu kammala secondary school ba, duk waɗannan ka'idar mun karanta su. Ko ba wai karatu muka yi ba, mun yi karatu a lokacin ba, irin Nahawul Wadi haddace su muke yi. Nahawul Wadi da ka sani, irin ka'idodin nan da ake, irin Nahawul Wadi na farko, na biyu, na uku, Allah hadda muka yi. Kalimatu thalathatu anwa, ismun wa fi'lun wa harfun, duk ba haka ake ba?
No.
Aljumlatu mufida qad tatakawwanu min kalimatin wa qad min akthara wa kullu kalimatin fiha tu'addu juz'an minha. Haka muka yi ta haddace su waɗannan abubuwa, hadda muka yi irin su Alfiyatu ibn Malik. Zama zai ana baka haddanta yadda kake haddace Qur'ani, haddace ake. Kalamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harful kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu ammun wa kalimatun kalamun qad yu'am bil jarri wa tanwini wan nida wa al wa Musnad ismi tamyizun hasal bi ta fa'alta wa atan wa yaf'ali wa nuni akhbiranna fi'lun yanjali. Wadannan haddace su a yadda ake haddace Qur'ani. Akwai ma takaddu irin na da a jurmiya, takaddu masu wahala irin su ɗan ɗarani ba a yin ka sai da rani. Wani ma bai san su ba. Ɗan ɗarani ba a yin ka sai da rani, su littafin Badama, su Deliya. Duk waɗannan yawanci matasa a yanzu ba a san karanta su Muqamatul Harir, su Shu'ara'ul Jahiliya. Yanzu ka ba wa ɗalibi sai ga waɗannan ɓata lokaci ne, ya fi sha'awan kawai ya yi shortcut ya karanta Bulugul Maram ya fara karantar da shi. Shi karatu ba a masa dabara, dole sai an bi process da ake koya, musamman na addini. Yanzu irin waɗannan matsalolin adadin, in mutum bai karanta su a gabar da ya dace ba, ko limamin juma'a ya zama sai ya ji kunya, sai ya zo ya riƙe takardar da kudu ba a rubuta ba, ba zai kira wasalin da dai ba, ayar ba ta zuwa daidai, hadisi bai zuwa daidai, bare larabcin ya zo daidai. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Shi ilimi ba a masa girma. A kowace gaba a rayuwa mutum ya samu kansa, in ya samu opportunity ilimin sa zai karu, wallahi ya kara. A wajen kara kuma a kara don neman yardar Allah. Ilimi ba a neman sa da maslahar duniya sai don maslahar lahira. Kullum tunanin mai zama shine mu nemi ilimin don Allah, don mu bauta Allah, mu je aljanna. Kuma na sha faɗa, sahabbai ne kaɗai imanin su ya kai suna duniya a gafarta musu kuma su ci gaba da me? Da aikin babu ragewa, bal ma su ƙara akan aikin.
Na'am.
Yanzu a wannan ta'alim da nake muku, in zan samu yaƙinin ni dan aljanna ne, kai kana ga za a ci gaba da karatu? Ai tambaya ce mai sauƙi. Wallahi muna zuwa mu yi ne don ba mu da tabbaci, muna lalume ne a cikin haske.
Na'am.
Amma in ina da yaƙinin wannan ni dan aljanna ne, in ta'alim ɗin nan ya ci gaba maybe sau ɗaya a wata. Na biyu kuma idan za a matsa to daga gidana zan yi. Kuma a gidan ina kwance akan gado ina hutawa, sai a shigo mun da wannan bututun magana. Mai so ya zo ƙofar gida ji ba sai na huto ba.
Amma yanzu a wannan sanyin baka san me na bari in zo ba, me dalili? Saboda aljanna ne. Amma su sahabbai da aka ba su aljanna sai aikin ya karu. Amma mu yanzu ba a gafarta mana don ba ku kwanto in aka gafarta mana aikin zai rabu. Ina da tsananin buƙatar lokaci na huta, in ɗauko littafi na fito na. Na ce aljanna ba a sake wajen neman ta, bari in je. To inda na samu kuma sai yanzu? Ban ce ba zan karantar da kuma, amma ba yadda aka saba ba, kuma ba takura kai. Kwata-kwata ma zo sai minti 15 sai in ce ya isa. Kuma ina yi ina shan ti. Ba haka za a yi ba? Sai in riƙa yi ina saboda na samu aljanna. Amma yanzu ban samu ba, ina lalume a haske. To sai mu fito mu yi ta yi, ba mu san me za mu yi Allah ya da mu ya ba mu aljannar ba. Duk abin da yake na alheri ba a kaskantar da shi, sai mu yi ta yi. In aka dace, in ka je lahira Allah ya ce ka shiga aljanna, shikenan duk wani wahalar duniya ya kare. To Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Don haka 13 raka'atan wannan babi ne na adad. Mafhum? Tayyib. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن زرارة بن أوفى عن سعد بن هشام عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا لم يصل بالليل منعه من ذلك النوم أو غلبته عيناه صلى من النار 12 ركعة. Wannan hadisi ya zo a Muslim, hadisi na 746, daga Qutayba bin Sa'id, daga Abu Awana, daga Qatada, daga Zurara, daga Qatada ibn Abi Qatada kenan ko? Qatada ibn Di'ama ibn Qatada, an Zurara ibn Awfa, an Sa'ad ibn Hisham, an Aisha binti Abi Bakar Siddiq radiyallahu anha. Ita ce as-Siddiqa bintu Siddiq radiyallahu anhuma. Baiwar Allah ce mai gaskiya kuma yar dattijon arziki mai gaskiya. Gidan gaskiya ta fito. Shi ne suka ce can ai ƴaƴan dattawa ne. To wannan su ne ƴaƴan dattawa as-sabiqun al-awwal. Ita ce wacce Allah ta'ala ya kuɓutar da ita daga zargi min fawqi sab'i samawat.
Allahu akbar.
Ya tsarkake ta, ya wanke ta. Ita ce as-siddiqa bintu Siddiq, dattijuwar arziki mai gaskiya, yar gidan dattijon arziki mai gaskiya, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu kenan, asalin dattawan musulunci. Allah ta'ala ya samu adamshin su. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, kana ya kasance idan lam yusalli min al-layl, idan bai samu yin ikon qiyamul layl a dare ba, mana'ahu min zalika an-nawm, wanda bacci ya hana shi, aw ghalabathu aina, ko idansa suka rinjaye shi. Wato kenan gajiya ta sa bai yi ba saboda wahala na shugabanci. Salla minan nahari 12 raka'a. Anan sai ya sallar nafila da rana raka'a nawa? Raka'a 12. Haka yake sallata. Me matsayin wannan sallah? A ka'ida malamai suka ce idan mutum yana mudawama akan sallar nafila, sai wani dalili ya sa sallar nafilar ta kubuce masa, to ya halatta ya sallaci nafilar ta kubuce da rana, amma a rana kuma la witrani fil laili, sannan kuma la witrani fil nahar a babin kiyasi. Ba zai raka'a 11 ba sai ya 12, saboda fahimtar malaman fiqihu akwai witirin rana, witirin ƙarshen rana shine sallar magariba. So da haka sai maimakon raka'a 11 sai ya nafila raka'a 12, shine la yutar fin nahar. A rana ba a witiri, witiri a dare ake yin ta. In ku ana yi to akwai ta magariba ta wadatar. Mafhum? Kuma idan ya tashi yin sallan yana yi ne lokacin salatul duha, sai na raka'a 12 a lokacin salatul duha, haka yake yin sallah. حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن هشام ابن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا إذا قام أحدكم من الليل فليفتتح صلاته بركعتين خفيفتين.
Wannan hadisi Muslim ya kawo shi hadisi na 768 daga Muhammad bin al-Ala, daga Abu Usama, daga Hisham bin Hassan, daga Muhammad bin Sirin. Akwai Hafsa bintu Sirin, yar uwarsa ce, ita ma babbar malama ce ta hadisi. An Abi Hurairah, daga Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhr, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, kale ya ce: idza qama ahadukum min al-layli, idan ɗayan ku ya tashi a dare don yayi sallah, falyaftatih salatahu, sai ya buɗe sallarsa, bi raka'ataini, da raka'o'i guda biyu, khafifataini, masu sauƙi. Wannan starter din kenan ko? Wanda ake sharan fage da su. Sai ka ɗan yi wani ɗan raka'a biyu, raka'ar farko kawai Fatiha da kuliya, raka'a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad, sai ka yi sallama. In ka taso za ka ƙara fara sallah ɗin kuma, sai ka yi sallah mai tsawo kamar yadda za mu karanta a nan gaba. Kuma mai tsawon ba wai dole sai ka sauke Ƙur'ani ba, a'a, ka dage mai tsawon da za ka riƙa yi ya zama ka karanta Ƙur'ani ya yi ta'asiri a jikinka, Ƙur'ani ya shiga jikinka, ya yi amfani yadda ake buƙata. Wannan shi ne abin da ake buƙata. Mai ba zai yi mu kammala babin nan ba saboda lokaci ya ja. Amma mu a yanzu mun fi damuwa da kammala saukan Ƙur'ani. Babu laifin an sauke Ƙur'ani, ba a yi laifi ba, amma kada ƙoƙarin a sauke Ƙur'ani ya sa a yi ta gaggawan karatu har ya hana mu tadabburin me muke karantawa. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya taɓa yin sallah a dare, kamar yadda hadisi na Abu Zarri radiyallahu anhu ya kawo a hadisi na Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi, hadisi na 21237, ya ce manzon Allah ne ta sallah a dare, ya taɓa yin sallah dukkan kiyamun laili da ainihin aya da yayi har ya kammala. Tun daga farkon dare in yayi Fatiha, ayar zai ta maimaitawa har yayi ruku'i, ya dago, yayi sujada, ya dawo raka'a ta biyu ita ne, raka'a ta uku ita ne, raka'a ta huɗu ita ce, ta biyar ita ne, har ya gama kiyamun lailinsa da aya ɗaya yake yi. Wace aya? In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Wani sura? Eh, Ma'ida ne. Ma'ida aya ta nawa?
Ta ƙarshe. Ta kusa da ƙarshe.
Aya ta 113, a 110, 118. 118. Ustaz, duba mana ne, wahami ya sami. Ma'ida aya ta 118 zai zama, ina gani ba in dai ba na kuskure ba, kar na tafi kar a tashi a wuce da kuskure. Ya dace ya zama 118, amma dai ina da
118. Eh, 18.
In tu'azzibuhum fa innahum ibaduk, 118. Ai na dace. Wani yana so ya ce da 19 sai ya sa na yi kuskure. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi salihat. 118 ne, ba 19 da ka faɗa ba. Kai da Qur'anin ma na ka da kai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.